بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labarin lokacin da Isra'ilawa suka fita daga Masar, kuma Allah ya nuna musu ayarsa babba, wato an halakar da Fir'auna da dirmiyar da cikin ruwan wato kogi na abin nan al'abiyat ko kuma dai wannan Nil ya halaka. To su kuma mawaya bayansa su ma sun halaka tare da shi. Da suka koma aka ce musu su je su yi yaƙi a Filistin, suka ƙi, suka ce ba za su iya su yi wannan yaƙi ba sai dai Musa da Ubangijinsa su je su yi yaƙi. To, a lokacin ne Allah Ubangiji ya kawo musu bala'in fari ko kuma dai rashin samun ruwan sha a Sahara. Wannan abun ya dame su sosai, suka roƙi Musa ya roƙan musu Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya shayar da su ruwa, don ruwa babu ta sama, babu ta wuraren na sha dai, babu rijiya, babu tafkuna da za su samu ruwan sha. Shi ne suka ce masa, muna roƙonka ya Musa ka tambayi Ubangiji ya shayar da mu ruwa. Wa izi sasqa Musa liqaumihi, ka tuna yayin da Musa ya nemi ruwa daga wurin Allah, shayar da su ruwa daga wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Faƙulna idrib bi asaka alhajar, muka ce masa ɗauki wannan dutse kuma ka doke shi da sandarka, ruwa zai ɓuɓɓuga daidai gwargwadon yawan wato waɗannan shugabannin Isra'ilawa ko kuma jikokin Yahuda su mutum 12. Wannan dutse aka ce kamar kan mutum ne. Wasu kuma suka ce a'a, ai dutsen yana da ɗan faɗi, amma dai wanda aka faɗa tun da ana ɗauka shi a hannu, to yanda aka faɗa na cewa daidai da kan mutum ɗin shine daidai. Yana da sasanni guda huɗu, kowane gefe ido uku suna ɓuɓɓugar da ruwa. To da Musa ya ɗauki sandansa ya ɗauki wannan dutse ƙarami, sai aka samu wato idanun ruwa 12 kowane gefe, wato kowane gefensa uku uku. Fanfajarat minhu 12 aina. Ubangiji yana ce sai aka ɓuɓɓugar da idanu na ruwa 12 daga cikin wannan dutse. Qad alima kullu unasin mashrabun, kowane gefe daga cikin waɗannan jikokin Yahuza mutum 12 ɗin, kowane ƙabila su 12 ɗin, kowace ƙabila ta samu inda take shan ruwa. To sai aka shayar da su ruwa. Ku tuna wannan babban ni'ima ce wanda aka yi muku, amma duk da haka ba ku gode wa Allah ba. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace kabila ta samu inda tana shan ruwa. Kuma wannan dutse an ɗauka shi an yawo da shi a cikin sahara shekaru 40.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Ku ci ku sha daga arzikin Allah, ba tambaya a kansa, kyauta ake muku.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada kuma ku yaɗa ɓarna a ƙasa, ku riƙi wasikin Ubangiji, ku bi umarninsa, ku bi Annabi Musa da abin da ya gaya muku shi da Haruna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ka tuna wa idh qultum ya Musa, ku tuna ko kuma ka tunatar da mutane lokacin da su Isra'ilawa suka ga Annabi Musa alaihi salam, bayan fa Allah ya kyautata musu zaman su na Sahara, naman wato su tattabaru kyauta ke kawo musu, ga zuma, shan su zuma, ga lafiya, ga kwanciyar hankali, ga arziki iri-iri duk sun samu a cikin zamansu na Sahara. Sai suka ce ai sun gaji da irin wannan abinci mai iri ɗaya kullum ana kawo musu nan, suna so abinci wanda sauran mutane suna samu a birane, suna so a canza musu wannan. Shi ne suka ce wa Musa alaihi salam, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu yi haƙuri akan abinci iri ɗaya kullum ana kawo mana wannan, me ya faru? Ba ma son haka, muna so dai abinci wanda yake zai fita daga ƙasa iri-iri ɗin. Fad'u lana rabbak, roƙan mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa, take tsirarwa, min baqliha, daga irin wato abubuwa na ƙasa kamar su dankali da sauransu dai, su ne baqliha wa qithaiha, da kuma kamar sun gurli da makamantansu, wa fumiha, da kuma alkamanta, alkama waɗanda suna zaune a garuruwa suna samun alkama suna amfani. Fum suna kalma ce ta Qurayshawa, suna nufin fum ɗin shine abun nan alkama. Wasu Mujahid ko kuma wani daga cikin tabi'ai kuma ya fassara fum da sum, wato da abin nan tafarnuwa. To amma dai sun nemi dai abin nan alkama ne yadda muka fumiya wa adasiha, da kuma adas wanda an sani kamar wake, wa basaliha, da kuma albasa. Muna so dai mu zauna abubuwa nan na kayayyakin marmari da abubuwan da ana samu na cikin garuruwa shi muke so dai, kar a ƙayyade mu da irin abinci iri ɗaya ɗin nan. Qala atastabdiluna allazi huwa adna, kuna sauya abin da yake ƙasa daraja ta biyu ko kuma abin na biyu da wanda yake shine daraja na farko. Ma'ana dai abin da ba a tambayar ku, za ku ci ku sha, ba za a yi muku lissafi gobe a lahira ba, shine za ku bari ku nemi abin da za a tambaye ku kansa na aikin ku ko da kanku, shikenan.
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
To ku je ku sauka, wato ku bar yawo din a cikin sahara, ku samu wani birni ku zauna a ciki. Abin da kun nema ɗin nan za ku samu idan kun zauna wuri guda.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Ihbitu misran, ku zauna cikin birni. Wato ba wasu sun ɗauka sun fassara Misra, wato ku zauna cikin birni na Fir'auna ɗin nan, ita ce Misra, garin Masar, Misra na Fir'auna. Amma bisa gaskiya Misr shine birni, kowane irin birni ana ce masa Misr. To ihbitu Misra, ku je ku samu wani birni ku zauna ciki, abin da kun nema ɗin za a yi muku. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kun tambaya kun roƙa ɗin za a baku. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana. An Allah Ubangiji yana ba mu labari cewa ya aza musu wato ƙasƙanci da kuma rashin abu, wato talauci, ko kuma dai ya sanya su a duniya babu ƙasƙantattun mutane kamar Yahudawa. Hakanan kuma babu mai son abin duniya, ko yana da shi yana gani da shi har yanzu bai ishe shi ba kamar su. Saboda haka kullum suna cikin ƙasƙanci kuma suna cikin buƙata. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka koma da wato fushi na Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ya fusata a gare su. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Wannan ya same su saboda su sun kasance suna kafirce da ayoyin Allah.
ويقتلون النبيين بغير الحق.
Kuma suna kashe annabawa, alhali kuwa kisa haka ma in dai ba gaskiya ba ba za a karɓa ba, balle kisan annabawa ko ba yadda za a yi a ce an kashe wani annabi a bisa gaskiya. Annabi dai ba za a iya kashe shi ba in dai saboda laifinsa ne ko kuma saboda abin nan ba. Saboda haka wato kashe annabawa da suke yi, idan an sun umurce su da abin da hankalinsu bai ɗauka ba, sai su yi dabara su kashe su. To irin waɗannan abubuwa duka Allah Ubangiji ya saka musu a kansu da irin wannan maskana, wato abin nan ƙasƙanci da suke samu. Duk har yanzu wannan zamani za ka gansu su sun fi kowa wadata, sun fi kowa ƙarfi na dukiya, amma duk da haka sun fi kowa ƙasƙanci. Duk inda suke su ne ƙasa. Ko da shike a bisa shawara da makirci ba sharrin da ba sa shirya mutane su Yahudawa, amma duk da haka dai ba za ka gansu a wani wuri sun zauna lafiya suna da ƙarfi har su bayyana kansu kamar sauran al'ummu ba, babu wannan. Haka Allah dai ya kaskantar da su, kuma tun annabi da zo ya zo ma same su haka, ya bar su ma haka. Ga mu ma a nan ka gani a Amerika sun fi mutane Amerika duka arziki, sun fi su kuma duka ƙarfi a wajen dabaru, amma duk da haka dai su suna ƙarƙashin mutanen Amerika ne. Haka ne kuma duk inda suke suna ƙarƙashi ne. Ga sunan dai a Europe su ne suna da yawa sosai, amma duk da haka dai suna cikin ƙasƙanci, suna cikin tsananin buƙata. Duk inda ka same su dai ba abin da suke nema kamar su tara abun duniya don su mallaki mutane, su shirya sharri ga mutane.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Ubangiji ya rubuta musu wannan kaskanci da wannan bukatan, wato kishin zuciya ko kuma yunwan zuciya ga arziki, ya yi musu wannan saboda wato fasikanci da suke yi.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Umar Musa su ne Yahudawa, an umurce su su yarda da Musa su yi aiki da littattafansa, amma idan Allah ya aiko da wani annabi bayansa su bi shi. Haka annabi Isa alayhi salam bayan ya bashi Linjila ya yi musu alkawarin sha su yi aiki da Injil, idan Allah ya aiko musu da wani annabi bayan annabi Isa su yi imani da shi su bi shi. Wannan shi ma dai abun ya zama haka. Annabi Muhammadu shi al'ummarsa dama an ce musu su yi imani da dukkan annabawa ga baki ɗayansu, babu bambanci daga Adam alaihi salam har zuwa Isa, dukansu gaba ɗaya manzanni da annabawa duka Allah ya umarce mu mu yi imani kuma mun yi imani da su.
Saboda kuma shine cikamakin annabawa da yake babu wani annabi bayansa, sai al'ummu duka gaba ɗaya an umurce su idan shi Muhammadu ya zo su bi shi. To saboda haka wato waɗannan al'ummu duka an umurce su, amma kuma dukansu za a yi hukunci a kansu gobe a lahira. Innal lazina amanu, sani waɗanda sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran annabawa da manzanni duka da littattafan da Allah ya saukar, waɗannan su ne muminai mabiya Annabi Muhammadu. Wallazina hadu, da kuma Yahudawa waɗanda sun yi imani da Taura, sun yi imani da Musa da Haruna, sun yi imani da Taura da kuma Lasbat, sun yi imani da su, amma ba su yi imani da Isa ba, ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba. Wan nasara, da kuma nasara waɗanda sun yi imani da Annabi Isa kuma sun yi imani da wasu annabawa ko Attaura, wani sashe wani sashe ba su yi imani da shi ba, su nasara. Wasabi'ina, da kuma sabi'ai. Sabi'a wata ƙabila ce tsakanin Yahudu da Nasara, su ne suna bin Zardosht, ko kuma shi ne dai suna bin Zardosht, shine shugaban Majusawa na abin nan a ƙasar Iran, ko kuma dai abin nan Iran dai wurin a zamanin da, lokacin da musulunci bai zo ba, to su ma suna da ɗan addini da suna bin Zardosh ɗin akan abin da ya zo da shi. Zardosh kansa Alƙur'ani bai ambace shi ba, haka nan littattafai ba su bayyana mana shi ba, saboda haka mu ba ma magana a kansa. Amma su waɗannan Majusawa suna bauta wa wato taurari da kuma an ce mala'iku, kuma suna sallah biyar a kowace rana, sai dai ƙiblarsu jihar Yaman ne suke fuskanta, suna yin wannan ibada. To waɗannan mutane duka dai an yi ambace su a cikin waɗannan. Shi ne lokacin da aka nemi a karɓi jizya a gunsu, an ce to ai a shar'anta a bi da su hanyar Ahlul kitabi, su ma a karɓi jizya a hannunsu, amma a bar su dai su zauna. To su ma ga musulmi an samu ƙauli daga Abu Hanifa, ana iya auren matansu, ana iya cin yankansu da sauransu. To amma dai bisa gaskiya a sauran limamai duk sun yi ittifaki akan ba za a ci yankansu ba, ba za a auri 'ya'yansu ba, ba za a haɗa su da cikin musulmai da wani abu ba. Kuma duk mutumin da ya bar musulunci ya koma kan hanyarsu, za a yi mishi hukuncin kisa, kamar yadda duk mutumin da ya ridda ana masa kisa. To wasabina man amana billahi, duk mutumin da a cikinsu ya koma ya yi imani da Allah kamar yadda Annabi Muhammadu ya yi bayani, wal yawmil akhiri, da kuma ranar ƙarshe, ya yi imani da duk abin da yake faruwa gobe a lahira, wa amila salihan, kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai a rayuwar shi na duniya, falahumu ajruhum inda rabbihim, waɗannan duka ladansu yana nan ba zai ɓace ba a gurin ubangijinsu. Aha. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, babu baƙin ciki kan wani abu da zai wuce su. To amma dai an yi ittifaqi akan wannan duka kafin Annabi Muhammadu ya zo ne. Bayan zuwansa an nuna cewa ba wani annabi bayansa, to abin da ya zo da shi shine ƙarshen abin da Ubangiji ya yi mukhataba da shi ga bayinsa. Saboda haka don mutumin da ya bi abin da annabi ya zo da shi ya kuɓuta, wanda kuma bai bi ba to ya halaka. Shine dai shari'a inda ta tsaya.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wannan dai abin da aka yi muku lokacin da kuka nemi shayarwa, Musa ya roƙi Allah an shayar da ku, ni'ima ce. Da kun zo Allah ya ba ku Attaura, ya ba ku Linjila, kun bi, kuna kan waɗannan har kun mutu, shi ma ni'ima ce. Ku tuna lokacin da muka riƙi alkawarinku, kun ɗau mana alkawari cewa za ku bi abin da yana cikin Attaura.
ورفعنا فوقكم الطور.
To kun zo za a karɓi wato Attaura da sauran littattafai a wurin Allah, kun raka Musa. Aka ce muku ku sujada, kun ce farko dai lalle sai ya nuna muku Allah ɗin.
Ko kuma ya yi muku magana kamar yadda ya yi mishi magana. To saboda haka Allah bai ba ku wannan ba. Shi ne abin da ya yi muku, sai ya ɗaga dutsen Tur ɗin inda ana magana, ya ɗaga shi a kanku kamar ya faɗi. A saka shi a kanku ku mutu, ko ku tuba, kun ce kun tuba, za ku bi abin da duk aka gaya muku. To Allah ya karɓi, ya riƙi wannan alƙawari, ya bar ku, bai halakar da ku ba, kun tashi. Khuzu ma atainakum, an ce muku ku karɓi abin da muka ba ku a cikin wannan littattafai, wato al-sihaf da waɗannan alwah da shi at-taura, bi quwwatin, da ƙarfi, ku riƙe shi da zuciya ɗaya. Wadhkuru ma fi, kuma ku tuna abin da ya zo a cikin sa na halal da haram da hukunce hukunce duka na addini, la'allakum tattaqun, mai yiwuwa ne wato a tsoron Allah ya amfane ku, ko kuma bin shari'ar Allah tare da tsoronsa ya amfane ku.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Thumma tawallaytum min ba'di zalik. Bayan wannan alƙawari da aka dawo kuma sai kuka koma kuka bar wasicin Allah da umarninsa, kun koma kan son zukatanku. Falaula fadlullahi alaikum, da ba domin falalar Allah da ya sauke ta a kanku a da, wa rahmatu, da rahmarsa wadda ta kewaye ku ba, da kuntum min al-khasirin, da kun kasance daga taɓaɓɓun mutane waɗanda dai Allah ba zai sake gafarta musu ba. Amma Allah ya gafarta muku, wannan ma ni'ima ce, ba ku gode mata ba.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Ubangiji ya sanya wata rana ga dukkan al'ummu suna da ranar da za su girmama ta. Musulmi an shirya mana ranar Juma'a, ko da shike an ce asalin dukkan al'ummu Juma'a ne aka shirya musu, amma saboda shige-shigensu suka bi wata hanya sai Allah ya shar'ata musu wasu kwanuka daban. Yahudu an aza musu ranar Asabar, shine ranar da za su girmama ta. A ranar ba su aiki, ba sa yin komai, ko farauta ko menene ba za su yi ba. A ranar za su yi ibada, za su gode wa Allah kuma su zauna su yi tunani a cikin ni'imomin da ya yi musu. Haka Nasara aka yi musu ranar Lahadi. Ranar Lahadi ba za su yi komai ba. Musulmi ko dama an dakatar da su ranar Juma'a. To akwai wata ƙarya, wata gari ana ce mata Aila a can ƙasar Madian, tsakanin da Sham da ƙasar Masar. Wannan gari akwai Yahudawa sun je sun zauna a ciki. To sun kasu kashi uku. Wasu sun nuna saɓa wa Allah, wasu kuma sun miƙe wuya ga Allah, wasu kuma masu wa'azi, wasu kuma sun shiru. To amma da aka zauna ranar Asabar, sai Allah ya musu ikhtibari. Ranar Asabar ɗin nan, wato akwai kifaye suna ta fita duk ranar Asabar. Kowane irin kifi yana fita, ana iya kama shi, ana iya yin amfani da shi. Allah kawai haramta musu farauta ranar Asabar. To, sauran ranaku kifaye ba sa fita. Ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a duk dai kifaye ba sa fita sai ranar Asabar. Sai suka yi dabara, suka ce to ai wannan abun ya yi mana wuya, ya za mu yi? Suka ce ai ya kamata mu yi wani abu. Menene abun da za a yi? Shi ne suka ce za mu shawari shi wasu mutane. Aka shawarci mafarauta, suka ce ana iya tona ramuka a hanyar ruwa ɗin nan, ranar kamar abin nan, ranar Juma'a ko Alhamis, lokacin da shi abin nan kifayen ba su zo ba, ruwa kuma yana bi. To kifin da ya faɗa cikin ramin wanda aka tona ba zai fita, ba zai fita ya wuce ba. Haka nan kuma za a yi a kafa tarko irin da wanda zai kama kifi a hanyarsa. In ya ran Asabar ya fita sai a kakkama mana. To, amma sun ce a ɓoye fa kar kowa ya sani sai dai waɗanda haka ne. Wannan dabara suna yi, sai aka ji ƙanshin gasa nama, naman kifi da sauransu. Sai aka bincika aka samu. Aka ce to ai ya kamata wannan dabara ya kamata a yi ta, kar a gaya wa Musa, Kar a gaya sauran mutane manya, a yi dai. Ana yi irin wannan sai Allah Ubangiji ya bayyana ma mutane. To mutane kuma wasu masu wa'azi sun ce kai, ya kamata a gaya mutane nan su daina. Wasu suka ce ai bai kamata ma a yi musu magana ba, bayan Allah ya ajiye shari'a irin wannan su suna karya doka, a bar su su ga abin da Allah zai same su. To cikin mutane kuma wasu su ba malamai ba ne, amma sun yi kamun kai, sun bar dai yin farauta ko dabarun yin farauta a kwanakin a ranar Asabar ɗin, su kafa tarko kamar ranar Juma'a ko Alhamis ko Laraba, ran Juma'a ran Asabar kifi ya faɗi a cikin ran Lahadi a zo a cire nan a daina. Wasu sun ce mu ba za mu yi wannan ba, wasu kuma suka ce ai ya kamata wato a hana ma masu yin haka. Wasu kuma suka ce a bar su, su uku dai, a bar su kan abin da suke yi, ai Allah ba zai bar su ba. Haka kuwa Allah Ubangiji daga baya ya aika musu da masu wa'azin da su gaya musu cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne. Suka ƙi bi, sai Allah Ubangiji ya saukar da azaba kansu, ya canza musu halitta, sun zama birai, kowa ya zama biri. To aka wayi gari ba a ji harka ba. Dama gari kashi biyu ne, kashi ɗaya su ne waɗanda sun yi ɓarna, anguwansu daban ne. To sun rufe sun kwanta sai suka zama birai, Allah ya canza musu halitta. Sauran mutane suna anguwanni waɗanda na malaman da na waɗanda sun bar abun ba su yi ɓarna ba daban, sun ga mutanen sunan ba su fita, sun ce wannan ya kamata ya zo anguwan na duba. An zo an samu gari an rufe ƙofan gari kamar yadda dai a zamanin da manyan garuruwa duk suna da gate gate, ba irin ko ina za ka iya ka shiga ba. Shi ne aka buɗe da ƙarfi aka shiga aka tarar a gidajensu duk mutane gawa ne amma ya zama biri. Ba za a ji maganan shi ba, shi ba zai ji maganan mutane, ko kuma yana ji dai ba za a iya gane abin da yake nufi ba. To wannan shi ne abin da ya same su. Wayannan mutane ran Asabar kifaye suna fita, sauran ranaku ba sa fita. Sun karya doka, suka yi dabara na kama na yin farautan kifaye a cikin ruwa ta hanyar tona ramuka da kafa tarkuna da sauransu dai. Allah Ubangiji ya yi musu, ya gwada musu azabarsa, ya mai da su birai, suka zama biri ba 'yan adam ba. Kwanan su uku sai suka halaka. Domin waɗannan abubuwan da waɗanda Allah ya canza halittarsu duka ba za su yi nasa, ba za su haihuwa, kuma ba za su zauna a duniya fiye da kwana 3 ba. Haka dai Allah ya ƙaddara sai suka halaka. Cewa wani wasu suna ce ai Yahudawa dukansu dangin waɗanda suna nan dangin abun nan ne, ba 'yan adam ba ne dama, 'yan birai ɗin ne. To amma wannan ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk waɗanda an canza halittansu ba za su wuce kwana 3 ba a rayuwa. Bayan haka sai Allah ya halakar da su. Haka waɗannan duk Allah ya halakar da
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah Ubangiji sai ya sanya wannan gari wanda aka ambace ta zama abun lura ga waɗanda suke nan gaba za su zo da waɗanda suka wuce duka, kuma abun wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Isar dai wato akwai wani mutum mawadaci ne a Bani Isra'ila. Allah bai ba shi ɗa ba, amma akwai ‘ya'yan ɗan uwan shi suna nan tare da shi, su kuma cikinsu akwai babbansu. Wannan mutum babu wanda ya kai shi arziki. Yaran ‘yan uwan shi nan suna ta fatan ya mutu su gaje shi, ya daɗe musu, ya Allah ya ba shi tsawon rai. To ana cikin wannan sai suka yi shawara su waɗannan ‘ya'yan ɗan uwansa ɗin nan sun shawara kan lalle za su yi wani abu game da wannan mutum su rabu da shi.
To ɗayan ya ce musu ai mai sauƙi ne, ku bar ni, ni zai yi maganin shi. Sai ya kama shi ya ce masa gashi ina so in sayi kaya gun wane, wani mutum ne a wani anguwa. Ya ce yana da wato arziki, yana so ya sayar mini in yi kasuwa ni ma in samu riba kuma wato in mayar masa da kuɗin shi. Amma ya ce ba zai yarda ba sai na kai ka, na kai lamini irin ka, ka je ka tsaya, sannan in kai ka je ya gan ka tare da ni zai bani wannan kasuwanci. Sai suka fita. Da ya je tsakiyar hanya sai ya kashe shi. To da ya kashe shi kuma ya ja shi ya yi kai shi kusa da wannan gari ya dawo. Washe gari kuma ya kai ƙara ya ce gashi aka tarar an zo ana neman baffansa bai ba samu ba, ga kuma ana bincika an samu ya rasu, an kashe shi a cikin kusa da gari kaza. Aka je mutanen gari, mutanen gari suka ce ai mu tun da muka rufe magariba muka rufe ƙofar garinmu ba mu buɗe ba sai yanzu da kuka zo. Saboda haka ba mu san wannan mutum yanda ya mutu, wanda ya kashe shi, yaushe aka kashe shi, duk ba mu sani ba. Suka ce su shi wannan ya kashe shi, ya ce shi bai yarda ba, sai dai Musa ya yi mishi wani abu. Annabi Musa ya ce masa to ko za ka yi haƙuri? Ya ce a'a, ai su ba za su yarda baffan su ya kashe shi irin wannan, sai haƙuri. Mutanen garin nan su suka kashe shi. To sai aka ce to bari da tambayi Ubangiji. Musa ya ɗaga ƙaransa wurin Ubangiji ya tambaye shi, waɗannan mutane ga abin da ya faru a kansu, ka raba musu gardama ya Ubangiji, ka nuna min hanyar raba gardama tsakaninsu. Shi ne Ubangiji ya ce masa ka ce musu su yanka dabba saniya. Idan sun yanka saniya, a doki wannan mamaci da juzu'i da sashe da ƙashi na wannan dabba na saniya ɗin nan, zai tashi ce wane ya kashe, zai bayyana wanda ya kashe shi. Saboda haka a yi wannan. To Musa alaihi salam sai ya gaya musu,
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Allah yana umurce ku ku yanki saniya, wato saniyar ita ce za ta bayyana muku hukunci, wato hakikanin wanda ya yi wannan laifi, kuma hukuncin da za a bayyana muku.
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Kana wasa da mu ne? Ya za mu yanki saniya kuma saniya ita ce za ta yi mana hukunci? Ya ce musu a'a, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ina na nemi tsari daga Allah daga kasance cikin jahilai.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yake da sun yanka kowace saniya da ta biya buƙata, amma sun tsananta sai Allah ya tsananta musu. Saboda haka wato yake musu to su yanka dai saniya. Inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara qalu atattakhiduna qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ka roƙan mana Ubangijinka ya nuna mana, ya bayyana mana saniyan da ake neman mu yanka ɗin wani iri ne, ya take.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Qala innahu yaqulu, ya ce Musa alayhi salam ya ce musu Ubangiji yana ce saniyar da za ku yanka ɗin nan ba tsohuwa ba, ba kuma wato ƙarama ba, tsakani ne, tsakanin wanda ta tsufa da wanda kuma tana cikin zamanin budurci.
عوان بين ذلك فافعلوا ما تومرون.
Tana tsakanin da wanda ta tsufa da kuma wanda tana cikin wato ƙarancin shekarunta. Faf'alu ma tumarun, ku yi abin da aka umurce ku da shi.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Kai ka kuna qalu du'u lana rabbak, ku roƙan mana uban, ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana yaya kalanta yake ne, baƙa ce ko fara ne ko mai ruwan abin nan ɗaurawa ne.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء. Yace Ubangiji yana ce ita saniyan nan mai ruwan ɗaurawa ne. Faqi'un launuha, wato kalanta fara ce sosai, kuma kalanta khalisi ne, ba haɗe ba ne, ba ta da wani ɗigo fari ko ɗigo baki a jikinta, tana dai kalanta na ruwan ɗaurawa ne. Yelo ne take. Tana da kyakkyawan kama, kuma duk wanda ya ganta zai farin ciki da ita.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا.
Suka ce masa har wa yau dai ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana saniyan nan da ake magananta wani iri ne, shanu sun yi kama masu sifa irin wannan sun yi yawa gare mu.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Mu dai in Allah ya yarda wannan karo za mu bi abin da ka faɗa, kuma Allah zai shiryar da mu.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Qala Musa ya ce musu innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun la zalul, saniya ce ba wanda aka fore ta don ta yi noma, la zalul tusiru al-ardha wa la tasqi al ko kuma a shayar da ruwa da ita ba, a'a sakakkiya ce cikin shanu, tana ta yawo tana cin wato ciyawa da bakinta. Musallamatun la shiyata fiha, tana nan kuma lafiyayya ce, babu wata alama kuma a jikinta na canza kala ɗin nan.
قالوا لا جئت بالحق.
Suka ce masa yanzu kam kun ka faɗi gaskiya.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Fazabahuha wa ma kadu yaf'alun, sun yanka ta, amma fa saboda tsadan kuɗinta da aka same ta, shi mai ita ya ce shi ba zai karɓi wato kowane kuɗi ba, sai dai an cika masa fatanta da zinari, shi ne zai yarda zai sai da ita da wannan. Saboda haka wato abun ya yi musu wuya, sun kusan su kafirce, kuma sai Allah da ya ɗaure zukatansu suka biya abun, aka ba su saniyan suka yanka ta.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa iz qataltum nafsan, yayin da kun kashe, ku tuna lokacin da kuka kashe mutum, faddaratun fiha, kuma kun abin nan kun yi saɓani a cikinta, a cikin waɗanda sun kashe ta. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah ko yana fitar da asirin da kuke ɓoyewa na waɗanda suka kashe wannan mutum mai arziki. Sai aka doki mamacin da gaba na saniya, sai na saniya, sai mamacin ya buɗe baki ya ce ai wane shi ya kashe ni. Shikenan aka kama shi aka kashe shi. Dama yana so ya gaji abin da bafansa ya tara ɗin nan, to duniya babu, lahira ma babu, kuɗin ma shi ma ya zama babu.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Faƙul nadribuhu bi ba'd, mun ce dai ku da kai shi wanda ya mutu ɗin nan da wani gabanta, da wani sashenta, shine kashinta. Wasu suka ce naman wato abin nan kafaɗanta. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah yana raya matattu, wa yurikum ayatikum, ya nuna muku ayoyinsa na mu'jizozinsa na mamaki, la'allakum ta'qilun, ko za ku samu hankali.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Thumma qasat qulubum, kana zukatanku sun kekashe, sun bushe. Min ba'di zalika, bayan wannan aya da Allah ya nuna muku, fahiya zukatanku sun kasance kal hijarati, kamar duwatsu, aw shadda qaswa, ko aw shaddu qaswa, ko kuma sun fi duwatsu ma wannan tsanani. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, akwai daga duwatsu ma zaka sakai ka samu cikin duwatsu wayanda wato ƙoramu suna ta fita, ruwan ƙoramu yana ta fita daga cikin su.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Cikin duwatsu ka samu waɗanda za su tsatsage ruwa yana fita a jikinsu su ma.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Wasu kuma saboda wasu duwatsu ka saka gansu sun fashe sun faɗi daga samansu wa saboda tsoron Allah.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Ubangiji ba wato ba mai mantuwa ba ne ga abin da kuke aika, baya manta da abin da kuke yi kuma baya barin duk abin da kuke yi, ya sani, yana sane da shi.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه.
Afatatma'una an yu'minu lakum, kuna kwaɗayin cewa za su yi muku imani su Yahudawa. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Alhali kuwa daga cikinsu akwai wasu waɗanda suna jin maganar Allah a cikin littattafansu, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, suna canza shi bayan sun fahimce shi sarai sun gane shi, wa hum ya'lamun. Alhali kuwa sun san wannan saɓawa Allah ne. Za su yi imani, za su yi muku imani? Ba za su yi ba.
Wata mata ta ce ta yi shekara 40 ba ta yi aure ba, kuma yanzu tana son ta yi aure ta haihu, kuma hakan bai samu ba, ta samu miji da ya dace da ita ta aura har yanzu. To ta fakkara fi an takhruja, ta yanzu ta yake tunanin ko za ta cire kwai wanda za a iya ajiye shi daga gaba a yi amfani da shi a can Turai domin ta samu miji ta samu zuriya. To irin wannan yana halatta?
To, a bisa tsari dai ka san lalle Allah zai iya yi. Don matar Sayyidina Ibrahim ta tsufa, to ta bakarariya tana iya haihu. To amma wannan abu ma bai taso ba. Ita dai ya kamata da ta haƙura da yanda Allah ya yi mata ɗin. Ta yi aure, bayan ta yi aure, to in ta nemi wato wannan kwanta ɗin ta fitar a lokacin ne ta aika, kaga ya fi dacewa. To amma shin wannan abun ilimi ya tabbatar haka za ta faru? Ya kaɗin zai yiwu? Ita ba ta yi aure ba, tun tana ƙuruciyarta, ta shirya ƙwanta ta ɓoye shi a cikin wato na'urori a kan sai lokacin da ta samu miji ko lokacin haihuwanta ya wuce, ta samu namiji kuma a lokacin a dawo da waɗannan ƙwai a sa su mahaifa, sannan in ta sadu da mijinta kuma mijin ya laƙaha ya nan ya zama ɗa gare ta ta haife shi. Haka ɗin a bisa ilimi ya tabbata ne? Ana yi. To ai shi ke. Eh? To, lalle. To ba za a iya ce haramun ba. Inda haka ɗin zai faru za ta iya ta yi, sai dai ba a umurce ta da wannan ba. Musulunci ba zai ba ta nasihar ta yi irin wannan ba. Amma in ta yi, yaron sai ya zama ɗan ubansa wanda aka dangana mishi. Shi ne dai.
To wannan ya ce mutum ne, misali 'yan ta'adda suka kama shi suka tafi da shi. Shekara 8 ba a ji labarinsa ba. Sai matarsa ta yi aure har ta haihu. To daga baya sai wasu ke ce mata to ko ta san hukuncin shari'a kan yin haka? Wani kuma ya zo ce ai an ga mijin, an ga rigan da ya fita da shi irinsa, alama dai kamar ya mutu. To ko akwai bayan lokaci miji na biyu ɗin nan ya za a yi da shi?
Eh to, ka san lokacin da aka ce mata ya mutu, ta tabbatar cewa ya mutu, an kai wajen kotu, an tabbatar haka ko ba kai kotu ba? Ba je kotu ba.
Je kotu ba, ita kawai ta ji sai ta aure har ta haihu.
To ai shi wannan in mijinta na daɗin ya zo kuma bai sake ta ba, shi ba wani kotun da ya sake shi. To ai mijinta ne. Shi wancan wanda yana jeji ɗin nan. Saboda haka Za a raba ta da wannan mijinta na sabon nan, sai dai in shi wanda ya zo ɗin ya ce ba zai yarda ba, ya barta. Amma bai barta ba, sai dai a raba shi, za a je kotu a raba su, ta koma wurin mijinta wanda ya zo daga jejin nan, inda yana nan kan aƙidarsa na musulunci. Eh, haka ne.
To yaran fa?
Yaran nashi ne. To ai za a ce halal ne. Ba za a iya na wancan da mijinta sabo nashi ne. Ba za a ce na farkon ba. Ai an san inda ta wuce, ta ga an ce mata mijinta ya mutu, kuma ta tabbatar ya mutu. Saboda haka ta auri wancan bisa shari'a, ta haifi yara ma bisa shari'a. Saboda haka yaran suna nan, suna nan nashi, amma zai rabu da ita ta koma wajen mijinta na farko. In kuma mijin ya yarda shi ya barta, to shikenan sai kuma ya zauna daidai. Eh, masha Allah. Bismillah.